أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الأحبة في الله عز وجل، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu girma masu albarka, barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar Lahadi. Yau muna 5 ga watan Ramadan, wata na tara a cikin jerin watannin musulunci, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam. Muna ƙara ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sare mana ci gaba da wannan majalisi namu mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatar da shi a kowace rana a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, daga wannan masallaci da ke unguwar Alɗan Tsoho, gida Alhaji Babu a majalisa, garin Maraɗi, Jamhuriyar Nijar. Fatan mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Alkur'ani daidai da fassara shi daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abubuwan da muke karantawa. Idan ba a manta ba, a jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 12, faɗin Allah ta'ala: "Qul liman ma fis samawati wal ard, qul lillah, kataba ala nafsihi rahma, la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi, alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun." Yau da izinin Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi ne akan aya ta 13. Kafin haka akwai tambayoyi guda biyu wanda suka zo kenan, don haka za mu fara ba da amsa wannan tambayoyi kafin shiga cikin karatun yau. Mai tambaya na farko abin da yake cewa game da salatun rawatib, wayannan raka'o'i guda 12 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanin wanda ya sallaci arrawatib a cikin yini da dare, duk kullum Allah tabaraka wa ta'ala ya alƙawari zai gina masa gida aljanna, kamar yadda zo cikin hadisin Ummu Habiba, kamar yadda zo cikin hadisin Abdullahi dan Umar, ma'ana raka'a 12 ko kuma raka'a 10. Hadisin Ummu Habiba ya nuna raka'a 12, ma'ana biyu raka'atai alfajiri, huɗu kafin azhar, shida kenan, biyu bayan azhar takwas, biyu bayan magariba 10, sai kuma biyu bayan isha'i. Hadisin Abdullahi dan Umar abin da ya nuna raka'a 10 kenan, raka'a biyu na raka'atai alfajiri, biyu kafin azhar, biyu bayan azhar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha'i. To shi ne yake cewa dangane da ratiba ta sallar isha'i, tunda ana yi ne bayan sallar isha'i kai tsaye, to yanzu kuma sai kasance a cikin watan Ramadan, ma'ana bayan sallar isha'i ana yin tarawihi, to yaya ya kamata yi, yaushe ya kamata yi sallar rawatib? Ma'ana zai yi su ne wani lokaci ya kamata ya yi? To a nan amsa dangane da wannan tambaya, jumhurin malamai abin da suka ambata shine ya yi kai tsaye da an gama sallar farilla ta isha'i, sai ya tashi ya yi wannan nafila bayan sallar isha'i kafin a fara tarawihi, saboda ita sunna ce ta bayan sallar isha. To shi kuma tarawihi ana son ya biyo bayan wannan sunna ta sallar isha'i kenan, da haka ya yi sa kai tsaye bayan sallar isha'i shine abin da ya bi. Sai dai a halin kasancewar kamar ko mantuwa ko kuma dai ya makara, abin ya kubce masa, ya zo masallaci kila ma ko har an fara tarawihi, to shine anan sai malamai suka bada abubuwa kamar haka. Suka ce yana da zaɓi guda uku. Zaɓi na farko shine sai ya yi wannan salatun ratiba kin, ma'ana bayan tarawihi kafin a yi sallar wutiri, ma'ana da an kammala tarawihi kafin a yi sallar wutiri, kaga akwai ɗan rata kaɗan, to sai tashi kai tsaye sai wannan salatun ratiba. Sannan abu na biyu shine sai ya yi ƙoƙarin yin wannan ratibar, ma'ana a tsake tsakin tarawihi, idan ya kasance a tarawihin su ana yi ne ana hutawa kenan, da an ɗan samu dama sai ya yi. Sai kuma ra'ayi na uku da malamai suka ambata cewa sai ya yi ƙoƙarin gabatar da wannan ratibakin, ma'ana ya kasance ya yi ta da ya zo an riga an fara sallar tarawihi, to sai ya shiga raka'a biyun farko na tarawihinsa. Tarawihi ake a masallaci, amma shi sai ya shiga da niyyar sallah wadda take ta ratiba kenan, da ya kammala wannan sai ya zama shi kenan. Sai mai tambaya ta biyu wanda za mu takaita akan tambayarsa, yake cewa wai shin karatun Alkur'ani a cikin watan Ramadan a yi shi da daddare shine yafi farala, ko kuma a yi shi da rana shine abin da ya fi farala? To anan kamar yadda malamai suka ambata, karatun Alkur'ani a yi shi da dare ma'ana shine abin da ya fi farala. Me yasa? Na'am. Kenan a yi shi da dare shine abin da ya fi, sakamakon ma'ana saboda shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karatu tare da mala'ika Jibrilu a kowane dare wanda yake na watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallama suna bita Qur'ani da shi da mala'ika Jibrilu. To kaga sai aka ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yudarisu Jibrila alquran fi kulli lailatin fi Ramadan. Kenan kaga a kowane dare a cikin watan Ramadan, tunda ya kasance a kowane dare, kenan kaga wannan ya nuna cewa kamar yadda malamai suka ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi ne lokaci wanda yake mafi farala. Kenan da haka duk malaman da suka yi ta'aliki akan wannan hadisin sai suka ce a karanta Alqur'ani da daddare shi ya fi farala, duk da cewa a cikin yinin mai azumi yana da azumi a bakinsa, to amma dararen watan Ramadan su ne suka fi farala akan yinin Ramadan. Sakamakon haka ne ma shi yasa ya zamanto a cikin darare 10 na ƙarshen ne ke da kwai dare wanda yake na Lailatul Qadari. Na daga cikin wanda suka yi ta'aliki akan haka na kan wannan hadisi akwai Ibnu Rajab al-Hanbali, akwai Ibnu Hajar al-Asqalani, akwai Ibnu Baz. Kuma tare da cewa mun sani abu ne sananne, ma'ana karanta Alqur'ani da daddare ya fi kusantuwa ya zuwa ga taruwar zuciya waje ɗaya da kuma halartuwar zuciya waje ɗaya da kuma samun istifada, ma'ana da nutsuwa, saboda lokacin da mutum yake karanta shi da rana. Tare da cewa dai karanta Alkur'ani kuma a kowane lokaci abu ne da yake da farala, sawa'un mutum yayi a cikin yini, sawa'un mutum yayi a cikin dare, duk lokacin da mutum ya karanta Alkur'ani zai samu lada. Kenan insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda na ambata, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 12. Yau za mu tashi kan aya ta 13. Ayoyin da muka karanta shine tun daga Allah tabaraka wa ta'ala yana maida martani ne dangane da shubuhohi wanda suke na kafirai. Kaga sun nema a saukan ma kowa da littafi cikin su, walau nazzalna alayka kitabun fi qirtasin. Allah ya ce da za mu saukan maka da littafi, ma'ana a cikin takarda, kowa da sunansa a kawo masa. To duk da haka falamasuhu bi aidihim, su taba da hannayensu, laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Ma'ana da su kafirai za su ce wannan ba komai bane face sihiri ne. Kenan da haka dai wannan ke nuna mana ashe duk wanda zai ce sai da dalili kaza sannan zai yi kaza, to galibi dama neman gajiyar da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam suke, ba wai dan da niyyar imani bane. Wace sai Allah ya ce kowace aya za ka ba za su yi imani ba. Sannan sai Allah ta'ala ya ce kuma daga baya suka zo da wata shubuha, sai Allah ya bi ɗaya bayan ɗaya yana mai da musu martani. Suka ce wa qalu laula unzila alaihi malak, ai ina ma a ce me yana a sauko mishi da mala'ika wanda za su yi ka yawo tare yana gaskata shi. Sai Allah ya ce walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun. Da mun saukar da mala'ika da kai tsaye an yi ta ta kare, dan ba za a saurara musu ba su tuba ko a ba su wani uzuri, dan mala'ika in ya ce ayi ba ayi ba, kawai za a kifar da kasan ne da duniyar ta su baki ɗaya. To da haka Allah ta'ala sai ya ce kuma walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Da za mu sanya shi a matsayin mala'ika ne za mu turo, to da mun maida shi ne a matsayin kuma ɗan adam zai zo. Saboda dalilin da yasa ɗan adam baya da ƙarfi a halittar da Allah ya yi masa ta iya ganin mala'ika, in banda annabawa da Allah ya zaba. Kaga hatta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gaba ɗaya a rayuwarsa so biyu ne ya ga mala'ika Jibril da siffarsa. Ya ce ya gan shi sai da ya rufe dukkanin sassanin sama baki ɗaya, sannan kuma yana da fiffike 600. Kenan don haka ma'ana sai kuma gani na biyu wanda ya ambata. Kenan don haka dai ma'ana ɗan adam baya da ƙarfin ganin mala'ika, da haka Allah ta'ala yake turo mutane. Da a ce a duniya mala'iku ne, to da sai a turo mala'iku. Da haka ya ce wala labasna alaihim ma yalbisun, da kuma shubha ta kama su. To saboda izgili ne suke yi da annabawa, shine sai Allah ta'ala ya ce wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa haqa bil ladina sakharu minhum ma kanu yastahzi'un. Kana tunda izgili suke yi, sai Allah ya tasliya ga manzon Allah, dama an yi da annabawan da suke kafin ka, sai ya zamanto fa haqa bil ladina sakharu minhum ma kanu yastahzi'un, sai azaba ta kewaye su sakamakon irin abin da suka kasance suna yi na izgili. Allah ta'ala ya ce kuma qul siru fil ardi thumma anzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin. Faɗa musu mana su yi tafiya a bayan ƙasa domin su ga ƙarshen masu ƙaryatawa yaya ya kasance, wanda za su gani kuma domin su ɗauki izina kuma domin su ɗauki wa'azi. Sannan na daga cikin abin da Allah ta'ala ya faɗa sai ya ce gaya musu ma qul liman ma fis samawati wal ard, ma'ana gaya musu dukkanin abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai na wane ne? In ma ba su baka amsa ba, qul lillah, ka ce da su aina Allah ne. Ma'ana duk abin da ke cikin sama bakwai da ƙasa bakwai, komai dukkanin mallakar Allah ne, halittarsa ne, Bayinsa ne, sannan kuma shi suke bauta masu subhanahu wataala. Kataba ala nafsihi rahma, Allah ya zartar, ya hukuntar, ya wajauta wa kansa yin rahama ga bayi, ba don komai ba dan farala. To saboda girman wannan jumla, shi yasa sai aka kawo a cikin jawabin, sai aka kawo lamul qasmi, la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. Wallahi tabbas Allah zai tarar da ku zuwa ranar tashin alkiyama, la raiba fihi, babu shakka da kokonto a ciki. Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun, wadanda ya zamanto suka yi asarar kawunan su, wannan ba za su yi imani ba. To mafi girman asara, akwai asara ta dukiya, akwai asara ta ababen amfani daban-daban, amma mafi girman asara ita ce asarar imani, asarar rayuwa, ma'ana mutum ya zamanto ya mutu ya zama dan wuta, babu asara da tafi wannan. Allah ya kare mu daga asara. Idan da haka yau insha Allah za mu tashi kan wannan aya ta 13, faɗin Allah ta'ala wa lahum ma sakana. Faddal Allah rabba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
Allah madaukakin sarki ya ce walahu ma sakana, na Allah ne tabaraka wa ta'ala, ma sakana, dukkanin abin da ya zamanto yana sabka, fil laili, a cikin dare, wannan hari, da kuma cikin yini. Ko ka ce walahu ma sakana, ai mallakar Allah Tabaraka wa ta'ala ne ma sakana, dukkanin abin da yake nutsuwa yayi shiru, fil laili, a cikin dare, wannan hari, da kuma cikin yini. Dukkanin abin da ke samun nutsuwa a cikin dare da yini, ai gaba ɗaya kowane abu, to Allah Tabaraka wa ta'ala shine ubangijinsa, Allah ta'ala shine mahaliccinsa, kuma Allah ta'ala shine mamallakinsa. Wa huwa as-sami'ul alim, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shine as-sami'u, mai ji dangane da dukkan abubuwan da ake faɗa. Duk abin da muke faɗa, Allah ta'ala yana jin mu, ya san abin da muke faɗa. Al-alimu, kuma masani ne, bima yaf'alu, da dukkanin abubuwan da ake aikata. Wannan aya, ainihin abin da ya faru, yana daga cikin sababin saukar wannan aya, daga cikin kafirai na Makka suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce wai me yasa kake kiran mu ya zuwa ga sai mun maida abin bauta guda ɗaya? Idan har talauci ne ya dame ka, ma'ana kuɗi ne baka da shi, mu mun yarda za mu tattara maka dukiya ya zama duk garin Makka ba mai kuɗi kamar kai. To shine sai Allah ya maida musu martani, kamar yadda wasu daga cikin malamai suke kawo sababin saukar ayar, duk da cewa mun ce ita wannan sura ta sauka ne a dunkule a bisa zance mafi inganci a lokaci ɗaya da rakiyar mala'iku masu adadi mai yawa. Allah ya ce walahum ma sakana, na Allah Tabaraka wa ta'ala ne dukkanin abin da yake nutsuwa fil laili, a cikin dare, wanda hari, da kuma cikin yini. Duk abin da ke samun nutsuwa a cikin dare da yini, ai kowane abu, to Allah ta'ala shine ubangijinsa, shine mahaliccinsa, kuma shine mamallakinsa. Wa huwa samiul alim, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala shine as-sami'u, mai ji, an gane ko, dangane da dukkanin irin abubuwan da ake faɗa. Kuma al-alim, Allah ta'ala shine masani dangane da dukkanin irin abubuwan da mutane suke aikatawa. A nan da aka ce ma sakana, ai dukkanin abin da ma hada a wastaqarra, abin da ke samun nutsuwa ya tabbata, komi mulki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. To me yasa a nan mun sani cewa zamani akwai dare akwai kuma yini, ma'ana akwai yini akwai kuma dare, amma ayar sai aka keɓanci ma sakana fil laili wan nahari, ma'ana sai aka ce dukkanin abin da ke nutsuwa a cikin dare da yini. Wanda mun sani halittu kala biyu ne, akwai halittu wanda suke ba sa motsi, akwai kuma halittu wanda suke masu motsi. To amma a nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walahu ma sakana, na Allah Tabaraka wa ta'ala ne dukkanin abin da ke nutsuwa wanda baya motsi, fil laili, a cikin dare, wannan hari, da kuma cikin yini. To kuma wanda ya zama to mai motsi fa, shi kuma mallakin wane ne? To kaga dukkan komi kuma mallaki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine a nan sai malamai suka ce ai abin da ayar take nufi walahu ma sakana, akwai abin da za a kaddara, ma'ana walahu ma sakana wa ma taharraka, dukkanin abin da ke nutsuwa wanda baya motsi da kuma abin da yake motsi, dukkaninsu mallaki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana abin da yake da rai da kuma abin da baya da rai, dukkan su mallaki ne na Allah ta'ala. Kamar ƴaƴan adam, ma'ana wanda suke da rai kuma suke motsi, da dabbobi da kifaye a cikin ruwa da sauran dabbobin da suke sarari, ma'ana duk gaba ɗaya mallaki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, abubuwan da suke motsi. Amma to Abubuwan da kuma ya zamanto ba su da rai da kuma sauran halittu wanda ba sa motsi, to su ma dukkan su mallaki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma an ce ma sakana fil laili wan nahari, ma'ana a nan abin da ake so dai a faɗa mana, komai da komai mulkin Allah ne, mallaki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ayar malamai suka ce yana daga cikin ma'anar ayar walahu ma sakana wa ma taharraka, dukkanin abin da ke motsi da abin da yake baya motsi a cikin dare ko a yini gaba ɗaya, dukkan su mallaki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai dai an ambaci abin da ya zamanto baya motsi ba dan komi ba, aka ƙyale abin da yake motsi ba ambace shi ba. Suka ce saboda idan mai tambaya ya yi tambaya, a cikin halittun Allah Tabaraka wa ta'ala da abin da ke motsawa yake kazar kazar ya je ya dawo, da kuma abin da baya motsi, wanda ya fi yawa? Shakka babu, malamai suka ce abin da ya zamanto wanda baya motsi shi ya fi yawa, tunda cikin abubuwan da suke motsawa duka abu nawa ne? Yan adam ne ko? Sai kuma dabbobi, banda su sai kuma me? Babu wani abin da ke motsi. Da haka abin da baya motsi shine abin da yake mafi yawa. Da haka a nan sai malamai suka ce shi yasa aka keɓance su da ambato, saboda kalkashin sai ya zamanto kuma dukkanin abin da ma yake motsi kuma ya shiga ciki, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Nahl yake cewa wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan wa ja'ala lakum min aljibali aknanan wa ja'ala lakum sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikum ba'sakum kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. Allah ta'ala yake cewa Allah ne ya sanya muku daga cikin abin da ya halitta, Allah ta'ala ya sanya muku inuwa, wa ja'ala lakum min aljibali aknanan, kuma ya sanya muku guraren da za ku samu gidaje a cikin duwar watsai, wa ja'ala lakum sarabila, Allah ya sanya muku tufafi, nau'in tufafi cikin irin dubarar da Allah ya baku da hikimar da Allah ya baku, kuna kera tufafi wanda taqikumul harra, wanda suke kare ku daga jin zafin rana. Kaga a nan aka ce taqikumul harra, sai malamai suka ce a nan Allah Tabaraka wa ta'ala bai kawo albard ba, tare da cewa ma'ana muna saka tufafin da ke mana maganin sanyi ko ba ma sakawa? Muna saka tufafin da ke mana maganin sanyi, amma tare da haka Allah Tabaraka wa ta'ala bai faɗe shi ba. Shine sai malamai suka ce ai sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikumul barda, ma'ana irin kayan da ke hana ku jin zafi da kuma irin kayan da ke hana ku jin sanyi. Amma Allah ta'ala bai ambata ba dan mu mu fahimta da kanmu akan ka'idar dan Alkur'ani yana magana ne da masu hankali. Allah ya ce fa'tabiru ya ulil absar, ma'ana ku lura, ku faɗaka, ku ɗauki izina ya kuma abuta hankali. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala bai takaita baiwarsa akan mu ba akan tufafi sarara wanda zai hana mu jin zafi idan mun sa, bari baiwar Allah Tabaraka wa ta'ala ta dunkule ta game har ma irin kayayyaki wanda suke na sanyi, ma'ana in ana sanyin hunturu akwai irin kayan da mutum zai sa domin su masa maganin sanyi. Baiwa Allah bata tsaya a nan kadai ba, yana cikin abin da Allah ya yi mana baiwa, yana cikin irin dubarar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu, har ma muna kera wasu tufafi kuma da suke mana maganin ruwa. Tunda bayan tufafin da mutum zai sa ba zai ji zafi ba, bayan tufafin da mutum zai sa wanda zai kare shi daga jin sanyin hunturu, to kuma muna rigar ruwa, an gane ko, wanda idan mutum ya sa kuma ba zai ji ba, ma'ana ruwa ba zai ratsa jikinsa ba, ba dan komai saboda akwai wannan tufafi a jikinsa. To sai Allah ta'ala ya takaita a cikin ayar akan sarabila taqikumul harra, kawai sai aka ambaci guda ɗaya ba dan komai ba, aka ƙyale sauran dan mu fahimce shi da kawunan mu. To da haka a cikin wannan aya sai Allah ta'ala ya ce walahu ma sakana fil laili wan nahar, ai na ga Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai mallakin sa ne, ma sakana dukkanin abin da baya motsi, fil laili a cikin dare, wan nahar a cikin yini. Sannan kuma mallakin Allah ne dukkanin abin da ya zamanto yana motsi a cikin dare ko a cikin yini. A nan an ƙyale abin da ke motsi da mu fahimce shi da kawunan mu. Kuma sannan sai malamai suka ce ai a ayar ma Allah Tabaraka wa ta'ala ƙarshen ayar ya ba da amsa, ya ba da amsa cewa da abin da ke motsi da abin da baya motsi. Dan sai aka tike ayar da cewa wa huwa samiul alim, Allah Tabaraka wa ta'ala mai ji ne game da dukkanin abin da ake faɗa, al'alimu masani ne kuma ga dukkanin abubuwan da muke aikatawa. To da haka sai malamai suka ce kaga as-sami'u, Allah mai ji ne, in aka yi magana ji, kaga jin Allah Tabaraka wa ta'ala yana da alaka da me? Da abubuwan da suke motsi. Dan abin da baya motsi da kunne ake saurare shi, kaga ai ba ji za a kawo ba, sai dai a kawo al'ilmu. Kenan haka jin Allah Tabaraka wa ta'ala yana da alaka ne da abubuwan da suke motsi, amma abin da baya motsi to shi kuma al'alimu masani ne kuma dangane da abin da baya motsi. Dan shi abin da ba a jin karansa To babban abin da ke da kwai, ma'ana sanin shi ne ake sai zamanto an san akwai, an gane ko? Kamar yadda hatta da a tsarin malam Bahaushe, idan ya tambaye ka ce wani ba na dan wani abin wani kuɗi, sai ce wani kuma ni zaka tambaya kuɗi, sai ce maka me, ai kuɗi ba sa magana, an gane ko? Saboda ai ba magana suke ajiye su ba, amma dai alamar ƙari tana ga mai kiba, tunda dai dan ganka haka tsatsaf, to shi yana kyauta zaton kana da wani abu sai ka bashi. Shi yasa ma malamai cikin hikimar su sai suka ce yana daga cikin abin da bai ma kamata ba ka yarda san kana da ko ba ka da, ma'ana kuɗi yana ciki. Abubuwa guda uku ne malamai suka ce kada ka yarda ma'ana mutane kawai haka nan gama gari ba wani dalili ya kawo ba kai ka ambata wa mutane. Abu na farko na daga ciki, ma'ana kar ka yarda a san kana da kuɗi ko baka da kuɗi, saboda in mutane suka san kana da kuɗi to roƙo zai yi yawa, dan za a yi ta tambaya ka, ɗan adam kuma baya son tambaya, kuma shi kenan sai ku bata da mutane. Idan kuma aka gano cewa baka da kodala, to kuma hudda da kai hailo sai ta yi wahala, saboda duk abin da ke da alaka da kuɗi sai kaga ana ƙin yarda da kai, saboda ana cewa ba a ba talaka ajiyar me, ajiyar kuɗi. A ƙarshe dai sai a gane cewa baka da kodala, kai kuma da gashi Allah ya rufa maka asiri, kana dan wanke tufafinka sai ka dan sanya sai ka fito cikin jama'a ana ganin kamar lahiya launi. To sannan kuma sai abin da malamai suka ambata wanda Ibn al-Qayyim ya kawo, yace sai kuma abin da ya shafi shekarunka, ma'ana kar kawai ana hira sai ka ce ai ni an haife ni ne ai 2000 aka haife ni, landomil kenan ko. To kai kuma da Allah ya maka garin jiki, mutane suna ganin ka har da dan gemun ka, kuma ga ka alhamdulillah kana shiga cikin dattijai. To yanzu gobe sai a bar hira gaban ka, sai a ce ai saboda wani yaro ne bai kamata a yi magana a gaban shi ba. In kuma suka gano shekarun ka na da yawa, da kila suna aiken ka kana dan amfana, sai ka ce ai kai tun wajen min lamsan sosan aka aihe ka. To kaga sai su gano ashe baban su ne. Yanzu duk wanda zai aike ka sai ga ai bai kamata ya aiki baban shi ba. Yanzu na abin da kake samu sai ka rasa. In an tashi za a baka yarinya ka aura, sai ta kai ai kar ku ba wani za ta yi ta kaba, an gane ko? Saboda shekarun sun ja da yawa. To sai kuma ra'ayinka, an gane ko, na harkar siyasa ko wani kaza da sauransu. Wasu kan cewa aqida, aqida dole ka bayyana aqidar ka, ma'ana aqida in ya kasance kana bisa kan tabarki na Alqur'ani da sunna, wannan dole ka bayyana aqidar ka. Amma ra'ayi ake magana, kamar misali idan ya kasance ka zo gari akwai 'yan siyasa, 'yan ƙungiya kaza ko 'yan ƙungiya kaza, to don haka wannan babu da kar ka yi saurin bayyana kanka. Kawai kai dai in neman kwangila kake ka nemi kwangila, ba a san ba kai dan wani farti ne, in an tashi sai a baka, ma'ana kuma sai ka amfana. Amma in kai riga ka bayyana ɓangaren da kake, to sai a haramta maka yan wannan ɓangaren ba za su baka ba, da dai abin da malamai suka ambata kenan dai. Da haka anan shi yasa Allah ta'ala ya ce wa huwa samiul alim, lalle Allah tabaraka wa ta'ala mai ji ne game da dukkanin irin abubuwan da mutane suke faɗa baki ɗaya. Duk abin da muka faɗa Allah ya sani. Al'alimu, kuma Allah tabaraka wa ta'ala masani ne dangane da dukkanin abubuwan da muke ambata. A nan malamai sun kawo na daga cikin dalilan da malamai suka ambata, suka ce Allah tabaraka wa ta'ala da ya ce walahu ma sakana fil laili wan nahari wa huwa samiul alim, aka ce anan har yanzu ayat tana da alaka da ayoyin da suka gabata. Ayoyin da suka gabata kaga ai suna tabbatar da cewa duk wanda yake koma bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala to bai cancanci abota masa ba. To shi ne malamai sai suka ce saboda asali shine ne, dan haka aka ce Allah walahu ma sakana fil laili wan nahari, Allah ne shine ya cancanta abota masa, dan duk abin da ke motsi da wanda baya motsi cikin dare da yini duk gaba ɗaya mallakin Allah ne. To ya zama Allah shi ke mallakar komai, abin da ke cikin dare ko cikin yini, wa ya cancanta abota ma? Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka huwa samiul alim, kuma shi mai ji ne kuma masani ne. A nan wasu malamai kuma sai suka ce saboda abin da yasa aka ce ma sakana, me yasa aka kawo ma sakana? Suka ce kamar yadda wannan dalilin da malamai suka ambata tsakanin abin da ke da motsi da wanda baya motsi, wanda baya motsi shine abin da ya fi yawa. Wasu kuma malamai sai suka ce ai in aka koma menene asali, asali dan adam ya motsa ko kuma kar ya motsa? Suka ce abin da ke asali shine rashin motsi. Yanzu misali in ka ɗauka cikin awa 12 na yini ko kuma cikin awa 24, awa nawa ne dan adam yake motsawa yana cikin ayyuka, kuma awa nawa ne yake zaune wanda baya aiki? Da awoyin da mutum yake aiki da wanda baya aiki wanda suka fi yawa ga ka'ida? Kaga awoyin da ya zama to mutum baya aiki, wanda yana zamna baya motsi, su suka fi yawa, dan al'asul shine as-sukun. Wasu kuma malamai sai suka ce da Allah da ya ce walahu ma sakana fil layli wan nahari wa huwa samiul alim, suka ce saboda ma'ana abin da baya motsi ya fi yawa, sannan duk ma abin da yake motsi ƙarshe kuma za ya koma baya motsi. An fahimci wannan ko? Ma'ana duk abin da ka sani yana kai da kawo yana motsawa, a ƙarshe zai koma ya zuwa ga me? Ya zuwa ga rashin motsi. An gane ko? Saboda shine zai mutu, zai koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, gagawa sana'a shimfiɗe, yanzu kuma maganar motsi ta ƙare. Ma'ana saboda dukkanin mai motsi zai koma baya motsi, shi yasa kawai sai Allah ya takaitu da ambata Abin da ke motsi ce walahu ma sakana fil layli wan nahar. Sannan kuma na daga cikin darasi da ya kamata mu ɗauka wanda malamai suka kawo a ƙarƙashin ayar, suka ce walahu ma sakana fil layli wan nahar. Dama halitta in ma ya zamanto mai motsi ne ko mara motsi, to a nan Allah ya tabaraka ta'ala yana sanar da mu ya san wanda ya motsa a lokacin da ya motsa, kuma ya san me yayi. Sannan Allah tabaraka ta'ala kuma ya san wanda ya zamna bai yi motsi ba, kuma ya san a lokacin da baya motsin kuma me yake yi. Akan ka'idar wa inda mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa bi kitabin mubin. Ma'ana dukkanin mabudan gaibi suna wajensa, ba wanda ya san su sai shi subhanahu wataala. Ya san abin da ke cikin sarari kuma ya san abin da ke cikin teku. Ba wani ganyen bishiya da zai faɗo face Allah ya san ya faɗo, kuma ya san a yaya ya faɗo, a burkice ko kuma a daidai. Allah ya ce ba wata ƙwaya da take cikin duhun ƙasa ko kuma take waje, sawa'an ɗanya ce ko busassa, face wannan abin yana rubuta a cikin Lauhil Mahfuz. Kaga dai a nan Allah tabaraka ta'ala yana ƙara faɗa mana shine mahaliccin mu, shine mamallakin mu, kuma shine ya cancanta mu bauta masa, kuma shine ya san dukkanin faɗi ka tashin mu da motsin mu da rashin motsin mu. Da haka kuma za mu gama wannan rayuwa, za mu kuma mu haɗu ga Allah tabaraka wa ta'ala, kuma ya mana hisabi akan rayuwar da muka yi. Ashe babban abin da ya kamata kowa ya shiga taitayinsa, ya san abin da ya kamata ya aikata, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya san komai a cikin motsin shi da faɗi ka tashin sa. Ma'ana kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai labarta masa abin da yi. Wa huwa samiul alim, Allah shine mai ji dangane da dukkanin irin abubuwan da ake faɗa, al'alimu kuma masani ne game da irin abubuwan da bayi suke aikatawa. Allah ta'ala ya taimake mu akan mu aikata ayyuka wanda suke na alkhairi. Sai Allah ta'ala ya ce:
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Allah madaukakin sarki ya ce qul a ghayrar lahi, annabi faɗa musu ka ce a ghayrar lahi, yanzu wani Allah Tabaraka wa ta'ala, attakhizu waliyan, zan riƙe shi a matsayin majibicin al'amarina, wanda zai zamanto shine wanda zai jibici al'amarina, ya kare ni, ya taimake ni, ya biya mana bukatuna, koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah shine fatiris samawati wal ard, shine wanda ya kage halittar sammai bakwai da kasai bakwai. Ai shi ya kirkire su ba tare da ya ga samfari daga wani ba, subhanahu wa ta'ala. Wa huwa yut'imu, kuma Allah madaukakin sarki alhali da yaya zan bauta ma wani Allah? Ma'ana ai ba zan bauta ma ba wani Allah Tabaraka wa ta'ala, alhali Allah shi halicci sammai bakwai da kasai bakwai. Wa huwa yut'imu, alhali Allah Tabaraka wa ta'ala kuma shine mai ciyar da bayi, wala yut'amu, shi ba a ciyar da shi. Ma'ana Allah shine mai azurtawa, shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ba mai azurta shi. Qul, annabi faɗa musu, inni umirtu, ni dai an umarce ni ne, an akuna awwala man aslam, in zamanto farkon musulmi, farkon wanda zai sallama ya meka wuya ga al'amarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ma'ana a cikin al'ummarsa kenan. Yace wala takunanna minal mushrikin, kuma Allah ta'ala ya ce ka ce da su, ma'ana an ce maka kada ka kasance minal mushrikin, daga cikin masu hada bautar Allah Tabaraka wa ta'ala da wani. Ma'ana ita ma wannan aya ana ƙara mai da martani ne dangane da kafirai da suke so Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana ya bauta ma ababen bautar su wasu 'yan kwanaki ko wani ɗan lokaci, su ma sai su bauta ma ma'ana ababen abin bautarsa wani lokaci, kamar yadda Allah ya saukar da sura su kutum ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Allah ta'ala ya ce ka faɗa ma kafirai ka ce ba za ka bauta ma ba abin da suke bauta ma, sannan kuma su ma ma'ana ba za su bauta ma abin da kake bauta ma ba, sannan kai dai ba mai bautar abin da su suke bauta ma ba ne ba, sannan kuma su ma ba za su bauta ma ba abin da kai kake bauta ma. Da haka kowa ya riƙe addininsa. In dai tun da ka kira su ya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, in dai har ba za su musulunta ba, to kowa ya tsaya akan nashi. Ma'ana kai ka tsaya akan bautar Ubangijinka, su ma tun da sun zaɓi su bauta ma gumaka, to su tsaya akan ababen bautar su. Qul a ghayra Allahi, annabi faɗa musu ce wai yanzu a ghayra Allahi attakhidhu waliyan, yanzu wani Allah Tabaraka wa ta'ala ne zan riƙa a matsayin majibicin al'amari kuma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala?
Kuma in dogara gare shi, ma'ana ya ce wai ina bauta masa ne shi zai bani kariya ya taimake ni. Shin wani Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya haka? Yanzu ko ba bayan Allah Tabaraka wa ta'ala wani zai iya jibitan al'amarin bawa har ma ya bashi kariya, ya taimaka masa, ya biya masa bukatunsa? Kaga hakan ba zai yi ba. To tunda dai ba za su iya ba, ma'ana ni ba zan bauta ma ba wani. Ma'anar ayar shine la attakhidhu waliyan illa Allah wahdahu la sharika lahu. Ne ba zan riki ba wani majibicin al'amari sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala shi ɗaya. Ma'ana Allah kadai zan bauta ma, sai dai kuma bayan Allah kuma zan iya ƙaunar wasu ababe daban, ma'ana kuma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya ambata, ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Ma'ana mu'minai da mu'minai yan uwansu maza da mata, to shashan su masu ƙaunar shashe ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce abin da ya kamata mutum ya kaunata bayan Allah Tabaraka wa ta'ala shine sai ya kaunaci manzansa kuma ya kaunaci bayan Allah mu'minai. Inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Ma'ana ku sani kadai majibicin al'amarin ku shine Allah, masoyin ku shine Allah, wa rasuluhu da kuma manzansa, wallazina amanu allazina yuqimuna salata da kuma mu'minan da suke tsaye da sallah, suke ba da zakka, wa hum raki'una kuma suke yin sallah. Wa man yatawalla Allah, wanda ya kaunaci Allah, ya jibici al'amarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin inayi bari na bari, wa rasulahu da kuma manzansa sallallahu alaihi wasallama, wallazina amanu da kuma masu imani, fa inna hizballahi humul ghalibun. Lalle jama'ar Allah Tabaraka wa ta'ala ma'ana su ne masu rinjaye. Kaga wannan ayar qul a ghayra allahi attakhidhu waliyan fatiri samawati wal ard ta yi daidai da faɗin Allah ta'ala da Allah ya ce qul afa ghayra allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Yanzu wani Allah Tabaraka wa ta'ala kuke umarta ta da in bauta ma, ya kuwa waye da baku san abin da kuke yi ba? Sana ni ba zan bauta ba wani Allah Tabaraka wa ta'ala ba, Allah ne kadai zan bauta ma, wanda shine mahaliccin sammai bakwai da kasai bakwai, shi ya kirkire su ba tare da ya ga samari daga wani ba. Wa huwa yut'imu wa la yut'am, alhali kuma Allah shine mai ciyarwa, shi ba a ciyar da shi. Wannan dukkanin kirawoyi guda 10 haka suka karanta wannan gaba, wa huwa yut'imu wa la yut'am. Amma akwai kira'a shazza wanda muka ce ita kira'a shazza ba a karatu da ita, sai dai ana neman taimako da ita a wajen tafsirin Alqur'ani. To an ruwaito daga Sa'id bin Jubair, ma'ana shi ya karanta wa huwa yut'im wa la yut'am. An gane ko? Ma'ana alhali Allah ta'ala shine yake ciyar da bayi, wala yat'amu, shi kuma baya cin abinci. Wannan shi ke nuna cewa ashe dukkanin abin da ke ci ko ke sha to bai cancanci bauta ba, ba za a bauta masa ba. To kaga a nan kuma ya zama mai da martani ne game da Yahudawa, mai da martani ne game da Kiristoci da dukkan wanda suke tafiya akan cewa za a bauta wa wani Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala ya ce mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta'am unzur kayfa nubayyinu lahum al-ayat thumma anzur anna yufakun. Kenan duk wanda yake cin abinci ba maganar abota masa, Allah ta'ala shi kadai ne ya cancanta. Sannan a nan sai malamai suka ce wajen ayar, kamar yadda wasu suka fassara wajen wa huwa yut'im wa la yut'am, wa shine wanda yake azurtawa kuma ba azurta shi, kamar yadda wasu malamai suka fassara Allah shine ar-razzaq, mai azurta ga dukkanin halittarsa, kuma ba dan yana buƙatar wani abu zuwa gare su ba. Kamar yadda Allah ta'ala a asalin halittar mai ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Ma'ana Allah ta'ala ya ce bai halicce mu ba ce kawai dan sai mu bauta masa, sannan kuma baya buƙatar wani arziki daga gare mu na ciyarwa. Allah ta'ala ma'ana shine mai ciyarwa subhanahu wa ta'ala. To da haka a nan shine sai daga cikin malamai mai As'ilatul Qur'an al-Majid wa ajubataha min gharaib ayat tanzil, wanda ya kawo tambaya 1225 ma'ana akan sha'anin Alqur'ani, sai ke cewa kaga a nan Allah ta'ala sai ce wa huwa yut'imu wa la yut'amu, bai ce ba wa huwa yun'imu wa la yun'amu, bai ce ba shine mai ni'imtarwa kuma ba a ni'imtarwa a gare shi, tare da cewa idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa haka shine wanda yake a'abbu, mafi gamewa daga a kawo al-it'am. Saboda in an ce yun'imu wa la yun'amu, kaga ya shahi ci, ya shahi sha, ya shafi sauran wasu ni'imomin wanda suke na daban. To amma Allah ta'ala bai faɗa haka ba, ya ce saboda bukatan mutane zuwa ga abinci, ma'ana buƙata ce masa, buƙata ce mai tsanani, da haka Allah ta'ala sai ya ambata wa huwa yut'imu wa la yut'amu. Allah ta'ala shine mai ciyarwa, ma'ana kuma ba a ciyar da shi subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ana dan a ƙara fito mana da wani abu daban na biyu a ƙarƙashin wa huwa yut'imu wa la yut'am, Saboda idan aka yi maganar ci, kaga duk wanda ya ci abinci a ƙarshe zai zagaya me? Zai zagaya bayan gida. Kaga wannan shi ke nuna cewa dukkanin wani Allah ta'ala bai cancanta abota masa ba, saboda wanda zai ci ya koma bayan gida, kaga shi da kanshi ma'ana yana cikin wani hali wanda yake na daban, ballantana kuma a ce har abota masa. To da haka dai wannan Allah ta'ala ya ce wa huwa yut'im wa la yut'am. Sannan ya zo a cikin hadisi na Suhail ibn Abi Salih, wanda al-Imam Ibn Kasir ya kawo wannan hadisin a ƙarƙashin wannan aya daga mahaifinsa, daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yarda, kamar yadda hadisin ya zo a cikin sunan na Imam Nasa'i a cikin Amalul Yawmi wal Laila. Imam Nasa'i ya kawo wannan hadisi, kuma hadisi ne wanda yake sahihi, hadisi ne ingantacce. Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, yake cewa da'a rajulun min al-ansari min ahli quba'in nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Da'a rajulun min al-ansari, ma'ana wani mutum daga cikin mutanen Madina, min ahli Quba, daga cikin mutanen Quba, ya kira annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kira manzon Allah jira da abinci Allah sabbata gare shi, ala ta'amin, ma'ana domin yayi gayyatar walimar abinci, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidansa, yana gayyatar shi a matsayin walima. Shine Abu Huraira yake cewa fantalaqna ma'ahu, sai muka tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Falamma ta'ima an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, ma'ana lokacin da manzon Allah ya ci wannan abinci, wa ghasala yadayhi, ya wanke hannayensa, qala, sai manzon Allah ya ce alhamdulillahi alladhi yut'im wa la yut'am, ma'ana godiya ta tabbata ga Allah wanda shi ke ciyar da bayi kuma shi ba a ciyar da shi. Wa manna alaina fahadana wa at'amana, kuma Allah ya yi baiwa a gare mu, ya shiryar da mu akan tafarki na addinin musulunci, hanya mai kakka. Wa at'amana, kuma ya ciyar da mu. Wa sakana min sharabi, kuma ya shayar da mu daga abin sha. Wa kasana min al, sannan kuma ya tufatar da mu daga tsiraici. Ya ce wa kullu bala'in hasanin ablana, ma'ana da kuma dukkanin wata jarrabawa kyakkyawa. Dan ita jarrabawa, ma'ana akwai jarrabawa kyakkyawa, akwai kuma jarrabawa wanda za ta zo wa dan adam shi a wajen shi mummuna ce, amma kuma Allah zai jarrabe shi da yana nihin alkhairi da shi. Wali buliyal mu'minina minhu bala'an hasana. Kenan jarrabawa kyakkyawa ma'ana shine abin da za a jarrabe ka da shi wanda yake kai da kanka abin yana burge ka kuma kana son haka nan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce alhamdulillahi khairu muwaddi rabbi, ma'ana godiya ta tabbata ga Allah tabaraka ta'ala, amma ba wai ina mai man kwana da Ubangiji na ba, wala mukafi'a, ba dan ina mai sakautawa ba, ba godiyar da ta isu ba, an gane ku, wala mustaghna anhu, sannan kuma ba wai godiyar da take ta iya wadatuwa ba. Yace alhamdulillah alladhi at'amana min at'ami, a godiya ta tabbata ga Allah da ya ciyar da mu abinci, wa sakana min ash-sharabi, ya shayar da mu abin sha, wa kasana min al-qari, sannan ya tubatar da mu daga tsareci, wa hadana min ad-dalali, sannan ya shiryar da mu daga bata, wa basarana min al-ama, sannan kuma ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗa mana idan mu muka gani warai, ma'ana daga makabta ya zama to muna gani. A ƙarshe sai manzo Allah ya ce wa faddalana ala kasirin mimman khalaqa tafdila, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita mu akan diyawa daga cikin halittarsa subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ma yana daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk lokacin da zaka ga wani bawan Allah a cikin jarrabawa, imma mai larurar hankali, imma wanda yake da gaba wata gaba babu a jikinsa, imma dai wanda aka jarraba, to sai ka ce alhamdulillahi allazi afani min mabtalahu bihi, ko min mabtalaka bihi, mutumin da yake tare da kai, ko min mabtalahu bihi wa faddalani ala kasirin mimman khalaqa tafdila. Ma'ana lokacin da kaga mutum cikin jarrabawa sai ka ce ya Allah, ina yi maka godiya da ka bani lafiya ko ka yi mun afuwa ka kare ni daga abin da ka jarrabi bawan ka wani da shi, saboda jarrabawa ce. Sannan kuma Allah ka fifita ni daga cikin da yawa daga cikin halitta da kai. Manzo Allah ce idan kai wannan addu'ar, wannan abin da ka gani ba za a jarrabe ka da shi ba. Amma wani lokaci sai ka samu wani sai ma ya aibata ko ya yi dariya, to ƙarshe kuma sai ka ga ko shi a jarrabe shi da wannan abin, ko matar shi ta haifo ɗa ya zo da wannan siffar. Da akwai wani bawan Allah wanda yake cewa matarsa ce kawai ta fita, ta je cikin anguwa sai ta ga wata baiwa Allah da wata irin halitta, ma'ana kila sai ta yi izgili da ita akan wannan halitta, kawai ana aiho yarsa sai aka aiho ta da wannan kamar. A ƙarshe kuma kaga dole aka shiga dabarun ya kamata ya kamata yi. To shi yasa saboda ni'imar musulunci da faɗin ma'ana baiwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana mu musulmi, dukkanin kowane abu an ba mu abin da zai zama sanadiyar kariya zuwa gare shi. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan wa huwa yut'imu wa la yut'am. Sai ce qul inni umirtu an akuna awwala man aslam. Ma'ana qul inni umirtu, annabi faɗa musu kace ni an umarce ni an akuna in kasance awwala man aslama, farkon wanda ya miƙa zuwa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine a nan malamai suka ce ai a cikin al'ummarsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nan da haka anan ka a fassara shi da kuskure a ce ai awwala man aslama a matsayin shi ne farkon wanda ya miƙa zuwa ga Allah, saboda cewa akwai annaba da dama da suka gabace shi. Annabi Ibrahim ya gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ta'ala ya ce iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Idan kaga shi ma ya miƙa wuya zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma haka Annabi Yusuf shi ma ya gabace shi da ya ce rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Sannan haka annaba da dama da suka gabace shi wanda su ma sun miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah ya ce inna anzalna Taurata cikin surar da ta gabata, suratul Ma'ida, inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bima stufizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada fala takhshaw an-nasa wakhshawun wa la tashtaru bi ayati samanan qalila wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Kenan da haka anan awwala man aslam, ma'ana farkon wanda ya mika zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, farkon musulmi, farkon wanda ya musulunta a cikin al'ummarsa. Kaga ko Annabi Musa da ya ce ma'ana wa ana awwalul mu'minina, yana nihin farkon wanda ya bada gaskiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba wai a dukkan halittar Allah ba, a'a, a cikin al'ummarsa. Kowane annabi kuma a cikin al'ummarsa shine farkon wanda ya mika wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace kul inni umirtu an akuna awwala man aslam. Ma'anar wannan gaba Allah ta'ala shine masani, shine ma'ana dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kiran mutane zuwa gare shi, to shine farkon mai aikatawa. Sannan dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake hani zuwa gare shi, to kuma shine farkon mai hanuwa. Wanda wannan kuma ita ce ka'ida, ya zamanto a matsayinka na malamin addinin musulunci, duk lokacin da kake kiran mutane ya zuwa ga hanya wadda take ta alkhairi, to a same ka kai ne farkon mai aikatawa. Kuma duk lokacin da zaka hana mutane ya zuwa ga wani abu wanda yake na sharri, a same ka kuma kai ne farkon wanda zaka fara hannuwa. Amma kare ya zamanto kana cewa a yi kuma baka yi, kuma kana hanawa ya zamanto kuma baka hannuwa, to wannan abin sai zama wa'azin naka sai zama baya da tasiri. Kenan shi yasa ake cewa kullum malami wanda yake mai wa'azi, ma'ana fabda bi nafsika fanaha an ghayyiha fa idan tahat anhu fa anta hakimu. Ma'ana ka fara da kanka, ka hana kanka abin da ba daidai ba. In kai ka hannu, to a lokacin sai ka zamanto mai wa'azi, sai kuma wa'azin ka sai zama karɓaɓɓe. Wa hunaka yuqbalu in wa'azta wa yuqtada bir ra'yi minka wa fa ta'limu. A ƙarshe dai a lokacin da sai ya zamanto in kai magana sai a karɓa, sai kuma da'awa ta ci gaba, sai kuma mutane su zamanto su amfana da irin abubuwan da kake faɗa. Amma la tana an khuluqin wa ta'ti mislahu arun alayka idza fa'alta azimu. Kar ka ce kar a yi kuma sai a sha kwana, kuma sai a ganka kana yi, to wannan sai zama babban aibi ne gare ka. In ka aikata haka ya zama to laifi mai girma. Shi yasa malami masani in ya aikata abin da yake ba daidai ba, to sai a linka azaba har sau biyu a tatar da shi. Kenan da haka dai anan yace kul inni umirtu an akuna awwala man aslam. Kenan ka'ida in ka kira mutane zuwa ga alkhairi kargaye su, saboda lokacin da zaka kira mutane zuwa ga alkhairi kuma sai suka kai baka yi, to sai ka sa su shakku, ai an yaƙa wannan abun alkhairi ne, ai da alkhairi ne, ai da ya kamata a ce wannan shine ya fara. Ka ce mutane su yi kuma sun ga kai baka yi, sai ka sa su shakku da kokonto. Ko kuma lokacin da ka ce abu kaza sharri ne kar mutane su yi, sai suka kai kana yi. Kaga ko da misali neman kuɗi ne na kasuwanci, sai ka ce wannan abu ne mai matsala, kuma sai aka kai ka tsayo kana saida, kaga sai ka sa mutane shakku ko. To da haka ma'ana in ka ce ayi, to ka zama kai ne zaka bada babban misali. In ka hana, kuma ya zama kai ne zaka bada babban misali. Wala takunanna minal mushrikin. Sai Allah ta'ala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka kasance minal mushrikin, daga cikin mushrikai, sallallahu alaihi wasallam. Yana da haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce kuma qul inni akhafu in asaitu rabbi. Na'am.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce qul, annabi faɗa musu, inni akhafu, ni ina jin tsoro, in ji fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce inni akhafu, ni ina jin tsoro, in asaitu rabbi, idan har na saba ma Ubangiji na, na bauta ma waninsa ba shi ba, azaba yawmin azim, azabar wannan ranar, azimin rana wadda take mai girma, wanda ita ce ranar tashin alkiyama. To kaga wannan aya tana nuna mana babban wa'azi da kuma razanarwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni akhafu in asaitu rabbi, ni ina jin tsoron idan an na saba ma Ubangiji ne, tare da cewa fa shi masumi ne, Allah ya kare shi, amma tare da haka manzon Allah yake cewa inni akhafu in asaitu rabbi, ni ina jin tsoro idan har na saba ma Ubangiji na, azaba yawmin azim, ma'ana azaban nan ta wannan rana wadda take mai girma. Rana mai girma ita ce ranar tashar alkiyama.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafificin halitta gaba ɗaya a cikin bayin Allah. Ba a taɓa wani irin shi ba kuma ba za a yi ba. Amma tare da haka annabi na jin tsoron ya saba ma Allah. Ba ma yanzu yana daga cikin abin kaico, abin mamaki, wanda zaka ji ce ni Allah ba na jin tsoron sabo. Ma'ana shi wai harkar abin da ya shafi sabon Allah shi bai dame shi ba, ma'ana baya jin tsoro. Amma yana daga cikin mutanen da suka zurfafa ƙwarai a cikin irin kauce matafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zaka ji suna cewa su suna bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala ne, ma'ana kawai dan Allah shine Allah, ba wai dan tsoron azabarsa ba, ba kuma dan neman rahamarsa ba, a'a, kawai dan Allah shine Allah, ba dan suna neman aljanna ba, ba dan suna neman Allah ya kare su daga barin shiga wuta ba, a'a, wai saboda in mutum ya zamanto yana bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala dan jin tsoron azabarsa ko kuma dan ƙaunar rahamarsa, to yanzu ya zamanto kamar irin leburar da za a ɗauka aiki, ma'ana ya zamanto a ƙarshen yini ko a ƙarshen sati ko a ƙarshen wata sai a biya shi. Amma kawai su suna bauta ma Allah saboda ma'ana dan Allah shine Allah. Bayan Allah, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari a cikin Alkur'ani a cikin ayoyi daban-daban, ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala za mu bauta masa kuma akan tafarki wanda yake na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ya ba mu labari zababbun bayi salihai suna bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ba mu labarin suna yi don tsoron azaba da kuma ƙaunar samun rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zana wani gungu mai yawa na annabawa, sai ce me? Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Wanda kuma wayannan bayin Allah ne salihai, annabawa ne, khiyarul khalqi ne, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innahum kanu yusari'una fil khairat, sun kasance suna rigai rigai a wajen ayyukan alkhairi, wa yad'unana, kuma suna bauta mana, raghaban, dan kwaɗayin rahamar mu. Kaga annabawa ma kenan suna yin bautar Allah Tabaraka wa ta'ala dan kwaɗayin rahamar Allah, wa rahaban, dan kuma jin tsoron azabarsa, wa kanu lana khashi'ina, kuma sun kasance suna masu kaskantar da kai a gare mu, sun kasance masu khushu'i ne, masu nutsuwa ne, masu kankan da kai ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, yana cikin addu'ar dare, in annabi ya tashi sallar dare da daddare, idan annabi ya tashi yana cikin addu'ar da yake yi, yana ce: Allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadak. Ya Allah, ka kare ni daga azabarka, ka kare ni daga azabarka ranar da zaka tashi bayanka. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari da me? Daga azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka azabar Allah abin tsoro ce, kuma rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala abin kwaɗayi ne. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kun shiga cikin kwanaki irin na Ramadan, ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yana da nafahat, yana da rahamomi masu yawa, wanda idan an shiga cikin irin wannan kwanakin ku nuna wa Allah Tabaraka wa ta'ala da gaske kuke kuma kuna son rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya lulluɓe ku da rahamarsa, sai ya sanya ku cikin wanda zai yi rahama. Abin da hadisi kuma ya tabbata cikin Sahih Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallama duk kullum a kowace sallar farilla idan yayi sallah ya kammala, a cikin tahiyya ta ƙarshe yana neman tsari wajen Allah Tabaraka wa ta'ala daga abubuwa guda huɗu. Sai ce: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, wa a'udhu bika min azabil qabr, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Ya Allah, ina neman tsari ka kare ni daga azabar jahannama. Allah, ka kare ni daga azabar jahannama. Ce ya Allah, ka kare ni daga azabar kabari. Azabar kabari gaskiya ce. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, ka kare mu daga azabar kabari, saboda shi kabari shine farkon masaukai ne na lahira. In yayi kyau, abin da zai biyo bayan sa shine mafi kyau. Idan kuma yayi muni, wal iyazu billahi, abin da zai biyo bayan shi shine mafi muni. Allah ta'ala ya sa mu kwanta lafiya a cikin kaburburan mu. Sai manzo Allah ya ce kuma: ya Allah, ina neman tsari ka kare ni daga fitinar rayuwa, daga kuma fitina wadda take ta mutuwa. Fitinar rayuwa shine mutum ya rayu ba akan bautar Allah Tabaraka wa ta'ala ba, ko mutum ya rayu akan saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana cikin babban fitina wadda take ta rayuwa. Malamai suka ce kuma fitinar mutuwa shine mummunar cikawa, ya zamanto ko da mutum ya bi Allah, ƙarshe ranar da zai koma ga Allah kuma ya yi mummunar cikawa, ya gamu da babban fitina wadda take ta mutuwa. Wa min fitnatil masih Dajjal. Ya Allah, ka kare mu kuma daga fitina ta almasihu Dajjal, wanda har ma aka shar'anta mana karanta Suratul Kahfi a kowace ranar Juma'a ba dan komi ba. Manzo Allah ya ce duk mai karantawa gaba ɗaya surar aya 105 ko aya 110 akan riwaya daban, to ko kuma aya 10 farko ko aya 10 ƙarshe ga wanda ba iya karanta sura gaba ɗaya, to Allah zai kare shi daga fitinar masihu Dajjal. Dujal ko da ya bayyana, ma'ana ba yadda iya da shi. Shine a nan sai malamai suka ce, aya aka samu wasu daga cikin malamai suke cewa ma'ana karantawar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi a cikin tahiya, saboda yadda manzon Allah ya jimanci Karanta wannan addu'a a cikin tahiyya, har ma wasu daga cikin malamai suka wajabta, suka ce karanta wannan, saboda Annabi bayan ya yi da tahiyya, bayan ya yi wa kansa salati, to sai kuma yi wannan addu'a, ma'ana ta neman tsari daga wayannan abubuwa guda huɗu. To da haka kenan ba wani wanda zai ce kuma shi baya jin tsoron azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗa musu, qul inni akhafu, ni ina jin tsoro, in asaitu rabbi, idan har na saba ma Ubangiji na, azaba yawmin azim, azabar ne mai girma. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi shi a matsayin ma'asumi, kai gafara Allahu lahu ma taqaddama min zambi wa ma ta'akhkhara, ya ce in yayi sako yana tsoron azaba, ashe min babi aula dukkanin wanda ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, matuƙar bai tuba ba, Allah ya yafe masa, to zai ga ranar tashin alkiyama da azaba wadda take mai girma. Allah ya kare mu. Sai Allah ta'ala ya ce mai ayat da za mu tsaya akan ta. Na'am.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
Allah madaukakin sarki ce man yusraf anhu, dukkanin wanda aka juyar da azaba daga barinsa, yawma izin, a wannan rana ta alkiyama, faqad rahima, hakika wannan mutumin Allah ya yi masa rahama. Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya mu cikin bayinka wanda zaka yi wa rahama. Wa zalikal fawzul mubin, wannan kuma shine rabo wanda yake bayyananne, ma'ana shine cin nasara da tsira wanda yake bayyananne. Allah ka sanya mu daga cikin marabota. Wannan aya, kamar yadda akwai kira'o'i guda biyu tabbatattu, kira'a ta jumhur ita ce kira'a da yanzu Allah ya karatu da ita, man yusraf anhu, sai aka kawo fi'ilin ya zamanto mabniyun lil maf'ul, ko kace mabniyun lil majhul. Ma'ana akan qira'ar da Allah ya karatu kenan sai ya zamanto akwai al'azabu, ma'ana shine zai zamanto matsayin na'ibul fa'il kenan, man yusrafu al'azabu anhu yawma izin, to faqad rahima wa zalika al-fawz al-mubin. Amma akwai qira'a wadda Imam Yaqub da Imam Khalaf da kuma Imam Hamza da Imam Kisa'i da kuma riwaya ta Shu'ba daga Asim, su kuma sun karanta akan man yasrif, a matsayin fi'ilin ya zamanto mabni ne lil ma'lum. Kenan kaga a nan sai zamanto man yasrifillahu al'azaba, ma'ana man yasrifillahu anhu al'azaba yawma izin faqad rahima, sai zamanto fa'ilin shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kenan duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya juyar da azaba daga barin sa a wannan rana, to faqad rahima, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa rahama. Wa zalika al-fawzul mubin, wannan kuma shine rabo wanda yake bayyana ne. Allah ta'ala ya faɗa a cikin faɗin Allah ta'ala, ayar da take tuna mana makomar mu, da take tuna mana mutuwa. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, sai Allah ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Mahallin shahid da nake so in kawo, sai Allah ya ce faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Sai Allah ya ce shi dai babban abin da ake buƙata a wannan rayuwar gaba ɗaya da muke yi a matsayin mu na musulmi, da muke bin Allah Tabaraka wa ta'ala, muke bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muke ƙoƙarin kamanta abin da shari'a ta umarce mu da shi, muke ƙoƙarin nesantar abin da aka hana mu, babban cin nasarar da ake buƙata idan mutum kowa zai mutu, to idan mun mutu kowa za a cika masa ladansa gobe ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce wanda aka nesantar da shi daga barin shiga wuta, sannan kuma sai aka shigar da shi aljanna, to hakika ya rabota. In dai mutum bai shiga wuta ba, in dai mutum Allah ya mai arziki da shiga aljanna, to hakika ya rabota. To da haka kuma shi yasa a nan kuma kaga faqad faza, alfawzu shine husulur rabihi wa nafiyil khasara, ma'ana shine a ce mutum ya ci riba, kuma kaga duk wanda ya ci riba kuma bai yi asara ba. Da haka sai Allah ya ce wa zalikal fawzul mubin, wannan kuma shine rabo wanda yake bayyana ne. Sai Allah ta'ala ya ce mai aya ta gaba. Na'am.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Na'am.
وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Allah madaukakin sarki ya ce wa in yamsaska Allahu bi durrin, idan har Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa in yamsaska Allahu bi durrin, idan har Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara maka wani abu wanda yake na cutarwa, kamar jarrabawa, rashin lafiya ko kuma talauci ko wani abin da ya kama da haka, to fala kashifa lahu illa hu, ba wanda ya sai ɗauke maka wannan abin sai Allah. In dai Allah ya jarrabe ka da talauci, to wallahi ne ma arziki ka kawai wajen Allah, ka bar bin suwa ne, dan suwa nan ba yadda za su yi su arzuta ka. In Allah ya ɗora maka rashin lafiya, ba inda za ka je ka samu lafiya sai dai ka roƙi mahalicinka subhanahu wataala wanda ya kaddara wannan abin ya same ka.
Dan haka wa in yamsaska bi khairin, idan kuma Allah tabaraka ta'ala ya kaddara maka alkhairi zai shafe ka, kamar samun lafiya ta gangan jiki. In Allah tabaraka ta'ala ya ba wani lafiya ya zamanto lafiyar shi lau, ko Allah ya ba wani wadata ya zamanto shi mai arziki ne, to dan haka shi ma kuma ba wanda ya isa duniya ya talauta shi, kuma ba wanda ya isa ya zamanto ma'ana ya ƙwace wannan lafiyar da Allah tabaraka ta'ala ya bashi. Fa huwa ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah subhanahu wataala shine mai iko akan komai. Na daga cikin kuma ikon Allah tabaraka wataala ma'ana shine sai ya kaddara ma wane sai ya gama da jarrabawa ta rashin lafiya, sai ya kaddara ma wane sai ya gama da jarrabawa ta talauci, sai ya kaddara ma wane kuma shi lafiyar shi kalau, kuma sai ya kaddara ma wane shi kuma yana cikin arziki. Duka wannan yana cikin hikima ta Ubangiji tabaraka wataala, kamar yadda Allah ne ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwa al-azizul hakim. Duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya maka budin sa wanda yake na rahamar sa, to ba wanda ya isa ya tare, duk duniya babu shi. Ma'ana in dai Allah ya niyya ya baka, to ba wanda ya isa ya kwaci. Sannan kuma duk abin da Allah ya riƙe bai baka ba, to kuma ba wanda ya isa ya baka. Allah shine al-azizu, mabuwayi, kuma al-hakimu, wanda yake gwani. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma'ana dukkanin abin da ya zamanto ya same ka wanda yake na alkhairi, ma'ana to ka sani cewa daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne. In dai Allah ya kaddara alkhairi zai same ka, sai ya same ka. In kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara wata musiba za ta same ka, to shi ma ba wanda ya sai hana wannan abin ya faru, kuma wannan al'amari ne da an riga an gama. Da haka dai wannan aya tana buƙatar bayani mai yawa. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala, saboda lokaci yayi. Kenan idan Allah tabaraka wa ta'ala ya sa muna cikin masu rai lafiya gobe, sai mu sake waiwayo kan wannan aya, mu karkare bayani akan ta, kuma sai mu ci gaba. Fadan Allah ta'ala: wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Abinda muka faɗa ya zama daidai, da ce ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. Mu da ku Allah ya tara mu a cikin lada, wanda yake na kuskure daga gare mu ne daga shaitan, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya shirye mu, ya shirye bayan mu, ya tabbatar da mu da su akan shari'a. Allah ya shirye shugabannin mu da masu ba su shawara, ya kimsa mana san adalci mu da su a cikin zukatan mu. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya kara mana. Matattun mu Allah ya jarrada musu rahama. Mu da muke sauran Allah mu cika da imani, kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya kara kare mu daga kowace irin talalabiyar rayuwa, ya dawo mana da sura duniya da alkiyama. A ƙarshe mu da ku gaba ɗaya muna fata Allah subhanahu wataala ya ƙara tausaya mana, ya dawo mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya, ya biya mana buƙatocin mu na alkhairi, ya kare mu dangane da abubuwan da muke tsoro na sharri, ya ƙara azurta mu da ikhlasi a cikin maganganun mu da ayyukan mu baki ɗaya, ya ƙara ba mu tabbata akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya sa Aljannatul Firdaus al'ala ta zamanto ita ce makomar mu da ku baki ɗaya. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wataala dukkan alkhairan da ke cikin wannan wata Allah ya sa mu da su. Allah ya sa mu cikin bayin da za a yi wa rahama. Allah ya sa mu cikin bayin da za a yi wa gafara. Allah ya sa mu cikin bayin da za a yanta daga barin shiga wuta. Allah ya sa muna cikin wanda za a karɓi azumin su da kiyamar lailin su. Allah tabaraka wataala kuma ya yassare mana dukkanin abubuwa na kunci da suke tattare da mu, Allah ya yi mana. Allah tabaraka wataala ya ƙara sauko mana da tattalin arziki a cikin wannan gari namu mai albarka da wannan ƙasa tamu ta Nijar da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Wanda baya da aikin yi, Allah ba shi aikin yi. Wanda baya da sana'a, Allah ya ba shi sana'a. Wanda aikin shi ya tsaya, Allah ya ba shi aiki mafi alkhairi akan wanda ya rasa. Wanda kuma yake kan aikin nashi yake fuskantar barazana, Allah ya bashi nutsuwa a cikin aikinsa. Allah ya ƙara muku ɗaukaka a cikin kasuwancinsa da aikinsa. Allah raba mu da zamana gari banza. Matasa da ba su da aure, Allah ya sare musu abin da za su yi aure. Allah tabaraka ta'ala ya yi musu zabi na gari. Wanda kuma suke da iyalai ba su da abin riƙe su, Allah ya sare musu abin da za su riƙe. Wanda suke neman aihuwa ba su samu ba, Allah ya ba su aihuwa mai albarka. Wanda kuma sun samu suke neman ƙari, Allah ya ƙara ba su aihuwa mai albarka. Wanda kuma suke neman ƙarin iyali, Allah ya sare musu kuma ya musu zabi na gari. Masu iyalai duka, Allah tabaraka ta'ala ya ba su ikon tabbatar da adalci. Ƴaƴanmu na musulmi, Allah ya shirya mana su baki ɗaya. Allah ya ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ƙara haɗa kan malamanmu da ƴan kasuwanmu da ma'aikatanmu da jami'an tsaronmu. Allah tabaraka ta'ala muke roƙo ya taimaki malamanmu, ya taimaki ƴan kasuwanmu, ya taimaki ma'aikatanmu, ya taimaki jami'an tsaronmu, masu sana'o'in hannu, Allah ya sa mu sana'o'in su albarka. Mu da muke zuwa sauraron karatu, cikin mu kowa yana da damuwa, kowa yana da buƙata. Ya Allah, muna tawassuli da azumin da ke bakin mu. Allah, duk mai buƙata, Allah ka biya mu kowa bukatun sa na alkhairi. Ya Allah, dukkanin abin da ke damu mu, ya Allah, ka mana maganin shi. Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu baki ɗaya. A ƙarshe muna fatan Allah ya sa dukkan mu yan aljanna ne. Allah ya sa babu dan wuta a cikin mu. Allah ya sa wuta ba ta rabu a tattare da mu. Allah ya sa kar mu mutu da haƙƙin kowa. Allah tabaraka ta'ala, wannan alqur'ani da muke karantawa, ya Allah ta'ala ya sa alqur'ani ya cece mu. Allah ya sanya mu cikin ceto na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah tabaraka wa ta'ala gaba ɗaya haɗa mu aljanna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.